Da yake Allah gwani, in dai ka faɗi gaskiya to ka jira. Ya Allah ya kawo da kansu, da kansu masu wannan aƙida, da kansu, da kansu suka je suka gayyato malami, ba ma ɗan Najeriya ba, ya hayo jirgi ya sauka a ƙasan nan, ya shiga masallacinsu, ya biya musu karatun da muka daɗe muna karanta musu. Sai ga mai cikon gashi ya karkata kai yana ji. Kuma su aka dunga wannan jidali. Allah subhanahu wata'ala ya turo aka biya musu jan biro maganin daƙiƙin yaro. Inda akwai inda kuka ɗora su akan wannan fahimta. Dama fa shi Allah fa da ka gan shi ba ya faɗa wa qul jaa
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah ya ce wa qul jaa al-haqq, ka ce gaskiya ta, wa zahaqa al-batil, ƙarya ta cika ma wannan ta iska. Wallahi duk wanda ka tare shi akan wannan aƙida ta gaskiya, wallahi kayi banza. Ai ba yau ake ta blocking ba, ake ta tarewa ba. Wanda za su gane, Allah ya kaddara musu ganewa, gane su ta gane. Shine ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ita dama ƙarya da ka ganta, Bahaushe ma ya gaya maka ya ce fure take ba ta yaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin jinsin mutane yake, shi kuma ɗan adam an san sinadarin samar da shi, sinadarin mai halittarsa. In dai sunanka ɗan adam, to ka samo asali ne daga Annabi Adam da Hauwa, su kuma mutane ne. Nabi Adam sai Allah ya samar da shi da turbaya, sannan Hauwa Allah ya samar da ita jikin Annabi Adam, sannan Annabi Isa Allah ya samar da shi ta jikin Nana Maryam, shi kuma ba uba. Kaga Adam ba uwa ba uba, Hauwa ita kuma me da uba ba uwa, shi kuma Annabi Isa da uwa ba me ba uba. To sai sauran mutane su kuma da uwa da uba, kowa da ka sani cikarsa kenan. Da haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da mahaifinsa, shi ne wa? Shi ne Abdullah. Yana da mahaifiyarsa, ita ce Amina. Kaga ba wani hanya kuma yanzu da zaka shigo da shi ka ce ga ta hanyar da aka samar da shi. Ya zauna a cikin mahaifiyarsa, mahaifinsa ya rasu ma yana cikin mahaifiyarsa, haka tarihi ya nuna. Kun fahimci wannan da kyau ko? Duk da wannan abin ta riga ta kau, da muka yi ta wannan bayani ce manzon Allah cikin jinsin mutane yake. Mu kuma wallahi iyakan fahimtar mu da ayoyi kenan. Yanzu nan, yanzu nan aka karanta mana ƙarshen suratul Tauba, ko ba haka ba ne ba? Suratul Kahfi ta nuna qul inna ma ana basharun
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Allah ya ce qul, ce da su, inna ma ana basharun mithlukum, ka ce lallai ni mutum ne misali. Kiliya fa Allah ya faɗa. Qul, ka ce, inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne misali.
Abu ka sani da bashariya ɗan adam yake tafiya a kai, ni ma za ku iya samun ta tare da ni. Ka gaya musu haka. Kan ci abinci kukan ci, in sha abin sha kuna sha, ina buƙatar sutura kamar yadda kuke buƙata, ina buƙatar iyali, gida, ina gudun wahala kamar yadda duk kuna gudu. Amma bambanci na da ku, yuha ilayya, ni ana min wahayi. Annama ilahukum ilahun wahid, cewa abin bautan ku abin bauta guda ɗaya. Ba ta inda za ku gane wannan sai ta wajena. Kaga duk iyakan wata daraja ta gama fita. Su kuma suka ce a ba mutum ba ne, ai da hasken Allah aka yi shi. To kaga nan komai ko ruguza, da hasken Allah aka yi shi. To Aminatu ma da hasken Allah daga ce ya ɗauko. Abdullahi ma da hasken Allah aka yi shi, daga ce ya ɗauko. Daga nan sai a yi ta koma, a yi ta komawa har ya zuwa Annabi Adam. Kun ga wannan kuma kun akasta abin da shi Allah da ya yi ya faɗa. Ala ya alamu man khalaqa.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ya ce ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yanzu wanda ya halitta bai sa abin da ya halitta ba. Yanzu shi da yin halitta daban, ko kuma da ba da labarin mai halitta. Shi yasa ce wa huwa al-latiful khabir, shine mai tausasawa, mai ba da labari. Ba kuma wanda zai ba da labari irin nashi.